Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Maraɗawa suka ce wai ‘yan Zandar suka hana Baba Tchiani da ya iso Maraɗi aka tarbe shi da fura ce ina ga ko kunu, wai bai sha ba. Ba wannan ba ne, akwai sababi, ba laihin 'yan Zandar ba ne. Sannan kuma daga Zandar babban bayani na General Tchiani da ya yi shi taro da ya yi da duka 'yan ƙasa da ya bi alƙawali na cewa insha Allah matsalar ruwanmu a cikin Zandar dai ta kusa ƙarewa. Da farko dai 'yan uwa, cikin wasanni mu gaya ma juna gaskiya. Baba Tchiani alhamdulillah ya isa Maraɗi lafiya jiya. Sai kuma wai 'yan Maraɗi suke kukan da cewa wai ai daga Zandar ne aka bashi nasiha in ya zo kai ya sha huran nan da za a tarbe shi a Maraɗi. Da farko dai ku diba sababin da ya hana Baba Tchiani shan hura a Maraɗi. 'Yan uwa, dan Allah ku saurara. Kuna ji? Sai Tchiani, sai Tchiani. Da farko wannan shine sababi numero ayan sababin farko. Baba Tchiani ya je ya walwala a cikin Zandar, kuma can baya Agadez sosai an mushi tarbe kusan kwana 3, ya ga uranium, hankalin shi ya ƙara kwantawa, ya san da cewa Nijar yanzu ci gaba ne ya kama. Kuma ko ku zo samarin Maraɗi, amma haka ne ake cewa, kuma wannan shine al'adu na ko'ina, ba wai dan al'adun zagi ba, a Maraɗawa dama an san kaman yanayin Hausan da kanta ta Maraɗi daban ce. Alhamdulillah dai Baba Tchiani ya isa, kuma ba wai bai sha hura ba ne, kun ga da aka bashi ina ga aya da riɗi sai da ya ɗoka. Sannan kuma a yanzu dai bayan Agadez sun yi abin kirki gaskiya, Zandar masha Allah, Baba Tchiani a Zandar aka bashi raƙumi, aka bashi doki, aka bashi barewa, aka bashi tablo. Aba kyautan dai sai mu ce gaskiya gouverneur da ade da sarki na Zandar da duka 'yan Zandar muna yi muku godiya. Sai mu shiga cikin babban rahoto na bayanin Baba Tchiani da yi magana na cewa Zandar matsalar ruwa, daga bakin shi ya ce insha Allah sai dai abin ya zama tarihi. Ga wanda bai sani ba, wannan ba wai alkawali ba ne na 'yan siyasa, a'a, tabbacin aiki ne. Kamar yadda muka ga aikin hanyoyi a wajejen Tilaberin nan da ya alkawali sun fara, haka kuma aiki insha Allah wajejen hanyoyin Agadez Arlit zai fara yau a wuraren Zandar. Matsalar ruwan da ta damu mutane, insha Allah Niger ta amso kuɗi daga Bank African de Development, za a yi maganin rashin ruwa musamman ma a cikin Zandarville da Murya da ƙauyukan da suke kewaye da su. Wannan alƙawali ne Baba Tchiani ya ce insha Allah ruwan sha dai a Zandar gaskiya sai dai a ƙare. Kenan matasa mu tashi mu kama kanmu. Insha Allah wannan aikin zai fara nan ba da jimawa ba. Kenan lokaci ne da ya kamata mu shirya, tunda in dai akwai ruwa ga matasa muna da ga tsaro yana da, kenan duka wasu shuruɗai na ci gaba ba wai Zandar ba, a Nijar duka muna da su. To insha Allah Allah ya ƙara ba General Tchiani ƙarfin cika alƙawalin nan da yake ɗauka, kuma Allah ya kama ma hukuman shi. Da fatan ma'aikatan General Tchiani kenan, ministrori da duka sauran ma'aikata, zan mu yi koyi da shi, mu tashi mu kama ƙasar mu a aikasance, ba wai kawai a baki ba, babu ɓata lokaci, babu nuwa, ba san zuciya, babu ƙabilanci, babu siyasa. Yanzu ta Nijar ce muke, alhamdulillah. Baba Tchiani ba zancen ruwa kaɗai ba, ya yi maganan sama ma matasa aiki, ya yi maganan buɗe kamfanoni a cikin Zandar. Wannan daga gubernar na Zandar da kanshi da ya yi magana, ya faɗi abubuwa da Zandar take buƙata, kuma wannan shine aka yi a kowane ziyara da Baba Tchiani ya yi a kowane region, gubernar ko ade in sun yi magana sai su faɗi aikin da suka yi a jihansu, sannan kuma sai su faɗi me jihansu take buƙata. Cikin abubuwan da gubernar na Zandar ya faɗi da ake buƙata, ya yi magana cewa a yi kamfanoni wanda za a riƙa sarrafa kayan noma, musamman ma yanzu ana yin grand irrigation. Kenan yana nufin kaman misalin shinkafa, in akwai shinkafa kenan sai a yi kamfani kamar yadda muka gani wajejen Tawa da aka yi na Ridi Niger, a nan ne ake sassaƙe ta, ake gyara ta, a sa cikin buhuna. Abu ne wanda zai gyara ma Niger cikin harkan ƙarfafa bunƙasa arziki, zai sama wa matasa aiki. Baba Tchiani kuma ya yi maganan tsaro, ya jinjina ma Zinder tunda alhamdulillah kariya daga Allah. Zinder tana cikin garuruwan wanda a Nijar suka yi zaman lafiya. Ya jinjina ma sojawa, ya jinjina ma mutanen Zinder, kuma ya ce wannan kai sa wai mu kwanta mu ga cewa a'a shikenan komai daidai ne, a'a mu tashi mu farka mu kama ma sojawa, su ma sojawa su ƙara kama jikinsu don insha Allah wannan tsaron da ke da akwai a Zinder ya ci gaba a haka ko ma ya ƙaru bi iznillah. A haka muke kiran kuma kenan duka 'yan kasuwanmu na Zinder na cewa yanzu lokaci ne na a tashi a je a ga governor ko a ga AD, kuma ku bashi abubuwa da kuke buƙata. Kasuwancin nan traditional da muka saba, a tashi a shiga Kano a kawo a kwaso kaya a dawo. Mu yi ƙoƙari mu yi kamfaninnika a cikin Niger. Zinder masha Allah tana da masu kuɗi wanda suna iya yin wannan abun. In an ce kamfani ba wai dole sai ka buɗe masana'i ba wanda ke ɗaukan ma'aikaci 500, 1000 ko 2000, a'a. Da kamfani kana iya buɗewa inda za a yi matala, inda za a yi sabulu, inda za a yi wasu makaroni, inda za a yi wani abu, mutum 20, mutum 50, kaɗan kaɗan ya fara girma. Kuma muna da mutane masu wannan halin. Lokaci ne da ya kamata mu yi industrializing region dukanmu na Niger, ba wai Zinder kaɗai ba. Lokaci ne na aiki, tabbaci ya zo kenan, ya kamata mu dukanmu 'yan Niger mu tashi mu kama mu ɗar mai zanen mu, tunda in muka yi bacci a yanzun nan ta ƙare mana. Baba Tchiani masha Allah visit mai muhimmanci a Zinder, bayan ta je zone de défense numéro 3 ya yi ma sojawa magana, muka gani kuma hamma kahin ya huce Maraɗi ya zamna kamar yadda a kowane region ya shugabanci Conseil Régional de Sécurité, taro da ake yi don a diba tsaron jiha da gouverneur da manyan sojawa da manyan ma'aikata na Zinder. Ya ci gaba da ziyaran shi Baba Tchiani, ana sa ran zai ƙara bi ta Zinder ya huce kuma Diffa, daga Diffa insha Allah ziyara kenan ta kammala. Allah ya sa a yi duka wannan visit cikin lafiya. Allah ya kare Baba Tchiani da tawagan shi duka da suke tafiya tare da shi, su general, su chef d'état major general Salaou Barmou, su minister na defense, su minister na santé Colonel Hakim yana nan. Kuma jinjina ta musamman gaskiya dai kam dole mu faɗi ga mace jaruma Dr. Elizabeth, ministan mu ta karatu. Allah ya huta musu gajiya gaba ɗaya. Labaran mu kenan cikin gaugawa. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.